شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, yau muna 15 ga watan Ramadana, wanda hijiran Annabi alaihi salatu wassalamu 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam 2025, a wannan anguwa na Winti a garin Bauchi, zawiyan Baban Muna. Muna ci gaba da fassara Alkur'ani da muke yi, muna cikin Suratu Ali Imran. Alhamdulillah, kaman koyaushe, kafin mu shiga karatu kai tsaye akwai tambayoyi da muke amsawa da kuma abin da ya sauka insha Allah. Bismillah.
Assalamu alaikum malam. Mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum, da fatan Imam yana cikin ƙoshin lafiya.
Sa farin nan a bakinsa. Yawwa, ka riƙe shaka din.
Assalamu alaikum, da fatan Imam yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ƙara kusanci da shugaba Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Tambaya na malam, wallahi ɗazu tashin zuciya ya zo min har sai da na yi amai, ya matsayin azumi na?
Na'am, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Wanda ya yi amai, kamar yadda mai risala ya kawo, ya ce faman zara'ahul qai'u, duk wanda amai ya zande shi, wato amai ne ya kama shi, ba wai shi ya jawo aman ba, to wannan falashe ya alaihi, babu komai. Tashin zuciya ya kama ka har sai da kai amai, wannan ai baka da hannu, kawai larura ne ya bujuro maka haka, dan haka azumin ka lafiya kalau, ba abin da ya samu azumin ka. Amma fa manista qa'a, wanda shi kuma shi ya jawo wa kansa aman, ba aman ne ya zo mai ba, misali yayi wani ko garin ganganci yana tura asuwaki ko yana tura brush ko ya sa hannu da kansa yayi amai, to wannan shi kuma azumin sa ya karye, sai yayi qada'i insha Allah bayan Ramadan.
Mai tambaya na biyu yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Khalid Haruna, ina yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara lafiya malam. Na kasance mai fatauci ne, ina zuwa sayayya a inda yanayin ibadarsu da kuma al'adarsu ba na gamsuwa da su. Shin zan iya ci gaba da bin su a haka saboda lalura, ko dai kawai na dinga yin sallah ta ni kaɗai?
To, ka san fatawa irin wannan, ka san baka gamsuwa da ibadansu daban da cewan Allah baya gamsuwa da ibadansu. Haka ne? Zai iya yiwuwa kai kila akwai abin da ka fahimta, ko kuma a kila an samu mabambantan fahimtoci, su suna da wani abin da suka fahimta, kai kana da wani abin da ka fahimta. So abu mafi kyau, mafi tsari shine sai mun san meye suke yi a ibadansu, dan yi musu hukunci haka kawai mu ce ibadansu bai yi ba kar ka bi su, mun yi zalunci. Da ya kamata mu san meye suke yi a ibadansu. Da ka yi specifying, ka ce suna yin kaza, to abin da suke yi ɗin nan shi zai ba da ma'auni ibadansu daidai ne ko ba daidai ba ne. Amma kawai ka ce yanzu baka gamsu ba, to rashin gamsuwanka ba hujja ba ne. Da ya kamata mu fahimci meye ibadan sun tukunna, me suke yi, sun shigar da wani abu ko sun rage wani abu, sannan sai mu iya ba da amsa. Don haka Allah ya sa mu dace. Amma dai al'asulu shine sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Idan mutum yana la ilaha illallah, baya kafirta musulmai, baya mushrikantar da su, baya bid'antar da su, zaka yi sallah a bayansa insha Allah.
Mai tambaya na uku yana cewa assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kara Imamu lafiya da nisan kwana.
Amin ya
Daga Abdullahi, ina tambaya ne akan mutum ne yana azumtar azumi ranar Litinin sosai, sallan Idi ya zo ranar Litinin, shin na ce zai iya ci gaba da azumin sa?
Ba zai ba a azumi ranar Idi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Don ranar Idi ba a yin azumi a wannan ranar. Idan duk ko kana azumin Litinin, ai azumin abun nan ne, azumin nafila ne. Don haka sai ka hakura sai wata Litinin, ba a yin azumi a taƙaice kenan. Na'am.
Tambaya na huɗu yana cewa assalamu alaikum, ina yi malam fatan alheri. Tambaya na ita ce akan matsayin azumin mace mai ciki, in har azumin nan yana sa ta wani tsari, daga Lawan Muhammad Isawa.
Azumin mace mai ciki, kamar shekaran jiya mun amsa wannan tambayan ana ai.
Mun amsa wannan tambayar. Mace mai ciki za ta yi azumi kamar kowa, yadda kowa yake azumi, har sai in larura ya zo ta yadda zai shafe ta ko zai shafi ɗan cikinta. To a nan kuma ba malami ba ne zai bada fatawa, nan likita ne shi ne zai bada fatawa, zai ce cikin nan naki in kin yi azumi ɗan cikin zai cutu, ko in kin yi azumi ke kanki rashin lafiyanki zai cutu. To idan likita ya gaya mata haka, to wajibi ne sai a kaddamar da lafiyanta, sai ta ajiye azumi, daga baya sai ta biya. Amma haka kawai dan tana da ciki za ta iya yin azumi, tana wannan, za ta yi azumi kamar yadda kowa yake yi, har sai in wani abu ya faru, shari'a sai ta duba abin. Masu ma'abotan fannin likitanci suka ce dan cikin zai cutu ko ita za ta cutu, to shikenan sai a ce ta ajiye azumi. Amma dai mai ciki tana yin azumi, mai shayarwa tana yin azumi kamar kowa, sai in larura ya gifta. Na.
Tambaya na ƙarshe, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa shak lafiya da nisan kwana. Tambaya na shine bayani nake so a yi min akan sallar matafiya, wato ƙasaru. Sai na biyu a tambayansa, wai mutum zai iya yi wa mamaci lahiya?
To sallan ƙasar yadda ake yin ta a gurguje, a cikin salloli biyar da su da muke da su a rana, akwai salloli masu raka'a hurhudu. Waɗannan salloli masu raka'a hurhudu ɗin su ne ake yi musu ƙasaru: sallan azahar, sallan la'asar, sallan isha'i. Amma ba a yi wa magariba ƙasaru, ba a yi wa sallan asuba ƙasaru. Sallolin da ake musu ƙasaru ƙwaya ukun nan ne kawai: azahar, la'asar da kuma isha'i. Su ma in ka zo za ka yi tafiya, idan ka yi tafiya ka bar garin da kake, a adadin abin da ake so ka yi tafiya kafin ka fara ƙasaru shine da mana ka samu kaman kilomita 84 ko 83 zuwa da huɗu haka. To in girman tafiyanka ya kai wannan, kaman kawai misali mukaddara mu da muke kusa a nan, mu ce za ka je Jos, kaga 110 da wani abu, ƙasar ya kama ka, za ka yi ƙasar insha Allah, ba wani matsala, saboda tafiyan ta kai yanda ake yin ƙasar. Sannan abu na biyu, idan ka je gari kwana nawa za ka yi? Idan za ka yi kwana ya wuce kwana 4, to kana kaiwa kwana 4 shikenan ka dakatar da ƙasaru, ka koma yin cika sallah yanda kowa yake cikawa. Amma in za ka yi ƙasa da kwana 4, ka je ka dawo, duk wannan kwanakin da za ka yi ƙasa da kwana 4 za ka dinga yin ƙasaru ne insha Allah. Wannan shine abin da yake koyi. Tambaya na biyu kuma, ana yi wa mamaci lahiya? Al'aslu ba a yi wa mamaci lahiya, sai dai abin da malamai duk suka saba, in shi mamacin ne ya bada wasiya ya ce ka yi masa, to sai ka cika wasiyansa. Amma ba a yi wa mamaci lahiya, sai dai kawai abin da ya kamata da kai wa mamacin lahiya, za ka iya cewa Allah na yi wannan yankan, ladan Allah ka ba wa wannan mamacin, ba wai da sunan ka masa lahiya ba, sai ka ce ladan Allah ka ba wa wannan mamacin. Amma malamai sun sassaba, duk da cewa in kayi din wasu sun tafi ba laifi bane, amma asali shine sai in har mamacin ne ya bada wasiyan a yi mai a lahiya, in bai bayar ba kuma to shikenan. Alhamdulillah, tambayoyi sun kare ko? Akar makalla, kafin ka ja akwai sako. Eh, akwai sako. Kun san kullum abubuwa sukan zo su dawo, sukan zo su dawo, wanda alhamdulillah Allah ya gani kullum muna buri, kullum muna buri ya zama na cewa musulmai a cikin irin wannan watan mun shagalta da abin da yake zai amfanar da mu, zai karar da mu, zai ƙara kusanta mu da Allah Tabaraka wa ta'ala, zai ƙara kuma nesanta mu da son zuciyarmu, ya ƙara nesanta mu da shedan. A wannan watan shine ya kamata mu shagalta da shi, musamman an ce sharul Qur'an, sharu Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan alqur'ani ne wannan watan, wata ne da ake son musulmai su ƙaunaci junansu, so junansu. To amma Allah ya yaƙi ta yadda ake samun waɗansu musulmai kullum suna kokuwan taɓa nan ɓangaren su, taɓo nan su taɓa nan. To kun san kwanaki mun yi magana a nan gurin dangane da wata magana da ta taso a ƙasar nan game da hadisi, cewa akwai hadisi mutawatiri, akwai hadisi ahad. To bayan an gama wannan, abun mamaki, ana zaton wuta a makera sai muka tsince ta a masaka. Mutumin da aka nuna mana shi, aka ce mana wannan babban malami ne, shehun Afirka gaba ɗaya, duk wani hadisi na Afirka ga shehunku. Mu mun san ba haka bane. Abubuwa suka zo sai ya bayyana mana wannan bawan Allah bai kamata a ce shehin hadisin anguwansa bane Rijiyar Lemu a Kano, ya kamata kawai a ce shehin hadisin gidansa. Kuma kun san shi ilimi ba ƙarya bane, zaka iya yin ƙaryan komai, amma in baka da abu kai da awansa, wata rana sai ya fallasa ka, wata rana sai ya fallasa ka. Kuskure daban, ka yi da'awan baka da shi, ka yi da'awan kana da shi bayan baka da shi daban. In kuskure ne, dukkanmu muna yin kuskure, ba haka ba ne? So amma ka yi da'awan abu baka da shi, Wannan abun kuma zai zo ya bayyana maka, a zo a bayyana wa duniya abin nan baka da shi, za a ji kunya. Hakikatan wannan bawan Allah yanda muke zatonsa ya zubo mana ido. Malam Sani Rijiyar Lemu ya zubo wallahi. Kuma su salafiyan yanzu wannan abin ya dame su, su kansu suna nadaman me yasa yayi maganan, shi ma yana nadama, saboda abu ne ba za ka iya goge shi ba. Haka yake rubuta a cikin littattafan musulunci, haka yake rubuce. Sai dai zaka karyata littattafan musulunci ka ce kawai baka yadda da su ba, wannan kuma wani ra'ayi ne daban. So ana wannan maganan, suna ta yin maganan su dai, wancan ya fito, wannan ya fito, su fito su kare shi. To yanzu sai ya zama na salafiya sun kawo wani abin da Bature yake ce mishi diversionary tactics. Kuna tattaunawa akan wani abu, sai a ɗaga ku daga kan wannan abin, sai a mayar da ku wani abu, a yi muku ilzamin wani abu saboda wai ku fito ku yi ta kare kanku. Malamin nan ya fito ya yi magana akan hadisin nan, ya faɗi cewan wannan abin da ya faɗa babu, aka zo aka tabbatar. Mu ɗin nan mun ƙirga malamai 59, kuma malamai 300 da wani abu na ɗaga a lokacin, in na ga dama zan lissafo su. Daga cikin malaman nan akwai al'imamu Abu Hanifa, akwai al'imamu Malik, akwai al'imamu Shafi'i, akwai al'imamu Ahmad bin Hanbal. Waɗannan duka ra'ayinsu ne akan haka suke. In ka ƙaryata wa ka ƙaryata. To wannan abun su suna ganin kaman bai yi musu ba, wanda ni a tunanina wanda ya fara wancan maganan, idan misali ni yanzu na zo na faɗi wani magana, wannan maganan sai ya zamana akwai shi a cikin littattafan musulunci, amma kai bai daidai da ra'ayinka ba, da Allah ni ya kamata kai wa raddi ko littattafan musulunci ya kamata kai wa raddi? Littattafai. Ba ni na kawo ba, abu ne wanda yake akwai. Kuma Allah ya matsi bakinsa da kansa ya ce shekaransa 20 yana karantarwa. Ka yi shekara 20 kana karantarwa, to me yasa baka fara yi wa kanka raddi ba? Da sai ka yi wa kanka raddi. To sai ya zama na yan uwansa sai suka mai da abin kaman kungiyanci addini, sai ya zama na ana an komar da addini ya koma jam'iyyar APC da PDP. An gane yadda muke ganin yanzu irin su Malam Nasir El Rufai ana ta gwagwarmaya, ana so a dawo da, ana so a APC za mu rusa ta ko PDP ko ba addini ba haka ba ne. Wallahi wallahi yan uwa, magana ta gaskiya, abinda muke gaya wa salafiya da malamai cikin su, mu ji tsoron Allah. Wannan amana da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu na kunnuwan mutane da zukatansu, wallahi in muka yaudari al'umman manzon Allah, Allah ba zai bar mu ba. Wallahi Allah ba zai bar mu ba. Kai ƙoƙari iyayenka kaga ka faɗi abin da yake shine daidai, ka faɗi gaskiya. Kuma idan aka nuna maka kuskuren ka, ba gazawa bane, ba gazawa bane, fito ka karɓa. Lokacin da ka karɓi kuskuren nan, a lokacin ne kake cikakken mutum, ma ɗaukaka zai zama. Malamai suna cewa wai la adri nisful ilmi, kama ce ban sani ba ma shi kansa rabin ilimi ne. Imamu Malik za a zo da fatawa sama da 30, Imamu Malik me wannan ban sani ba, me wannan ilimi na bai kai ba, me wannan ban sani ba. Sai ka samu bai fi fatawa biyu ko uku yake amsawa ba, har mutane su dinga cewa yanzu wannan ne Malikun da ake cewa ma duk bai san wannan ba, Imam Malik. To menene laifi a ciki? Ka faɗi abu, gazawarka ta bayyana cewa wannan abun ba a karance shi da kyau ba, an kawo mana kai, an lulluɓe mana kai ne kawai, shikenan. Kuma an yi nasiha, sai nasiha ta zama ƙari. To jiya sai su dabarar da suke yi yanzu, sai ka ji sun fito sun ce salafawan, a to idan kun ce hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zanniyul menene, zanniyul subuti ne, ana tunanin cewa a ko wataƙila la yufidul ilma, wataƙila annabi ya faɗa bai faɗa ba, a cikin kashi 100 kila 95 za a iya cewa annabi ya faɗa, biyar ne za a iya kawo annabi bai faɗa ba. To me yasa za ku zo ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan abin na Shehu Tijjani ganin annabi shi ma da gaske ne, zato ne ko kuma a'a tabbas ne? Salatul Fati da kuka karɓo, wannan makadi ake tattaunawa. Wannan mas'alar da ake tattaunawa ba mas'ala ce fa ta ɗariƙa ba, mas'ala ce sama da shekara dubu da ɗaruruwa tana nan, tana kuma rubuce a cikin littattafan malaman musulunci. Me ya shigo da matsalan ɗariƙa? To wannan shine suke kiransa, Bature ke kiran shi diversionary tactics. Tunda jin kunya ya bayyana musu, an zana musu rigan jin kunya, malamin su da suke ganin shine kololuwan allan rantsuwansu a hadisi, duniya ta gano bai kai ba. To shine sai suke ƙoƙarin wai su samu Tijjanawa. To kuma ku gaya mana Shehu Tijjani, ba wannan muke tambayan ka ba, abinda muka faɗa akwai ko babu, zo ka ce ƙarya ne, ba wannan bane mas'alar, ba mas'alar Tijjaniya bace, ballantana ka shigo da Shehu Tijjani. Ba wani diversionary tactics. Dan haka mutanen mu ma ku ji da kyau, duk wanda ya ritsa ka a Salatul Fati an yi kaza, ba wannan maganan ake yi ba. Shehin hadisin Afirka da ya ce wannan abin ya kore babu, an karanta akwai ko babu, ya aka yi jahilcin shehin hadisin Afirka ya bayyana? Maganar da ake yi kenan, a fahimci wannan. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, jiya Kwatsam sai kawai na ga wani wanda kwata-kwata inda yana yi wa kansa wa'azi, inda yana yi wa kansa wa'azi, bai kamata ya sa baki a cikin mas'ala ta ilimi ba. Kana wa'azin mata, aka rama kallahu, ci gaba da wa'azin matanka da TikTok, ci gaba da wa'azin TikTok ɗinka, ka ɗan shafa man bakinka, kaga ya zo fa ya shafa man baki yana wa'azi yana haka, kawai sai ya haka. Wa'azi ba insha'iyat bane, ba difiyat bane da zaka zo kana da irin Hausan mu na Bauchi. Yanzu jama'a kaka da ayi ayi haka, ba kaka da ayi bane, ba kan da ayi annabi ya faɗa abu ba da mu taɓa juyawa ba, ba haka bane ya sayyadi. Ci gaba da wa'azin matan kakar bakalla, wannan fagen ilimi ne. Mu da muke almajirai bar mu mu barza zaran. Malam Birintin, a ka fito ka sa baki a wannan mas'alar, na ji tausayi da baka sa baki ba. Bi kulli ihtiram, bi kamil ihtiram, tare da dukkan girmamawa, kai ba malami bane. Malamin mutanen su za su yi mamaki saboda su ganshi da farin gemu ya cika ka. Ba ilmi ba gemu yake ba, ba gemu yake ba, ba malami. Kuma wallahi wallahi ina rantse muku da Allah, shi in zai yi wa kansa nasiha ya gaya wa kansa gaskiya, wallahi tallahi ya san shi ba malami bane. Domin akwai bambanci da malami da wa'izi. Kai dai wa'izi ne kawai, mai wa'azi wa 'yan mata a TikTok, kana sa gilas kana haka, kana wallahi sai ga man sagir, man sagir. Ka shigo fannin da zaka ji kunya, ba haka? Eh, zaka ji kunya. Kuma aka rama kalla an girma, waɗansu abubuwan a barwa yara samari irin mu, amma ku kun dan sha ruwa, duk da dai furfuransa ba wai na tsufa bane. In kun san Malam Ahmad Jaja ne da muke wa'azi da shi, abokin Malam Ahmad Jaja ne, tare suka tashi, sun san shi, san tashin kuruciya da komai da suka yi. To Allah ya mai baiwan gashi, yana da furfura, ba furfuran tsufa bane. Eh, ba su wuce yayin mu ba gaskiya. To amma dai alal akalli irin waɗannan mu shawarar da muke bayarwa, in ma kwalliyan kake so irin wannan abubuwan ka barwa irin mu. Mu ma ɗan yi da ɗan saura, mu ma nan gaba sai mu barwa wasu. Amma ga yanzu ka wuce haka, ana yin ana haka, nace iko Allah, malam hanson malam, eh, hanson malam, ɗan kyakkyawa mai farin fiska tas. To ala ayyi halin, yan uwa bari ku ji, bai kamata ya sa baki ba. Shi ma jiya sai ya sa baki. Domin abin da ya sa nace bai kamata ya sa baki ba, ni na san sa, na san sa kuma sani na gaske, ba farin sani wallahi. Ai daga jan bakin mutum yanzu, kamar misali, barin baku misali, akwai abin da likita in ya zo ya ganka baka da lafiya, yana ganin ka saboda fannin sa ne, ya san me yake damun ka, ba haka bane? Idan ka kira yanzu wani mai gyara ko wani mai gyaran janareto, ya ji janareto nan tana wani abu, in aikinsa ne yana ji zai ce kaza ya mutu a gyara ko? To haka a mazauninmu na almajirai, wanda ka shigo fannin almajirta, kana buɗe baki muke maka, muke gane ma'auninka, farkonka da ƙarshenka. Na baku assignment wannan, ku lura da kyau nake baku. Da wahala ku ga an sa karatunsa yana jan baki haka tar tar tar, ana ta fassarawa, jan baki da fassarawa. Za ku ga kullum an nuno shi. Yanzu jama'a, irin wa'azin da in ka ɗauko mutum ɗan shaye-shaye ka bashi turmi ka ce yayi zai, sai ka zo kawai, yanzu ba da ka bi iyayenka ba, wallahi ina maka albishir, kai ma 'ya'yanka ba da su bi ka ba. Ha, to wannan waye bai sani ba? Kowa zai iya wannan wa'azin. Wannan ba shine wa'azi ba, karatu yayi. To yanzu wannan matsalar da ake tattaunawa, ka fito ka yi magana. Mu anan mun zo mun lissafa malamai sama da kusa 59, mun karanto hadisan manzo Allah, mun karanto maganganun sahabbai, mun karanto maganganun malamai. Kawai kai kuma sai ka zo kana nuna cewa yanzu Shehu Tijjani shi da kuka ce ya ga annabi, ku ba ku da wani addini sai addinin mafarki, sai addinin mafarki, ku ce wane yayi mafarki ya ga kaza, wane yayi mafarki ya ga kaza. To mun ji ka gama wannan lissafin abubuwan da ake tattaunawa na ilimi, shi kuma me kace akai? Ba abin da kace, shikenan kawai sai dai ka zagi Shehu Tijjani da Tijjanawa. To abin da ya sa a malam mai wa'azin mata, ka ci arzikin abu biyu. Arzikin abu biyu ya sa ba za mu bi kanka da katafilar da in ta bi ta kanka ba za ka ƙara motsi ba wallahi. Abu na farko, muna watan azumi. Wannan watan azumin yana da alfarma, wajibi ne mu kiyaye harsunan mu, mu kiyaye mutuncin mu, mu kiyaye mutuncin yan uwan mu musulmai ko a wani bangare suke. Ba zagi, ba cin mutunci, ba kazafi, illa iyaka an kai kuskure mu ce kai kuskure. Ba za mu zage ka ba. Wannan Ramadana dai kan kaci arzikin sa. Abu na biyu, Abu na biyu, ka ci arzikin sunan Shehu Tijjani. Wallahi, wallahi ka ci arzikin sunan Shehu Tijjani. Kuma da ni ne kai dai, yanda na fahimci baka san Shehu Tijjani ɗin nan, to in ni ne zan canza suna na in sa Ibnu Taymiyya, a yanka sabon rago. Amma idan ya zama ana kiranka da Ahmad Tijjani, kuma ka zo ka zagi Shehu Tijjani da Tijjanawa, farkon waɗanda ka fara zagi iyayenka da suka sa maka suna Shehu Tijjani. Ya kamata a fahimci wannan. An kawo ta ko? To a canza mana insha Allah. Don haka yan uwa, wannan arziki guda biyu da wannan malamin ya ci, wannan ne dalilin da ya sa ba za mu bi ta kansa daga tafila ba. Amma muna ba da shawara, idan ka ce za ka ci gaba, adatan baka fiye sa baki a lamarin al'amuranmu na ɗariƙa ba, sai sa ko kusakuranka muka gani sai mu ce mu ma muna yin kuskure, Allah ya gafarta mana mu da kai, sai mu shige. Amma in ka ce za ka shigo da irin wannan, to wa billahi allazi la ilaha illa huwa, kawar da kai da hujja ba a hannunmu ba, a hannun ɗalibai ya fi komai sauƙi. Karatunka kawai in an ɗauka zai hukunta ka, dan duk karatunka in kai sai ka ji kwaba a ciki. To kar ka bari mutanen mu su juyo kanka, su fuskance ka yanda kake. Misali mu yan TikTok ɗin nan suna ganin mutuncinka, yan matan nan suna dan kare mutuncinka, to ka tafi a haka, ka tafi a haka. Bayan wannan, yan uwa, a gurguje yayi wata magana da nake son zan bashi ansa. Ka san mu bambancin mu da kuke, kaga shi yanzu kitabun rasi kawai ya kawo, amma mu yanzu za mu zo da littafi. Sai yasa na taho da na so in kinkimo littattafan gaba ɗaya na mance da su, amma ga littafi anan. Wannan littafin sunan shi Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiyya. Sukan zarge mu da cewa sufaye masu addinin mafarki, wane yayi mafarki ya ga Shehu Tijjani, ya ga Annabi, Shehu Tijjani ya ga Annabi kuru-kuru. To wannan hadisin ya tabbata ko bai tabbata ba? To da ka san me hakikanin mafarki da yadda malaman ka suka ɗauki mafarki, da ba kai irin wannan maganan ba. Na farko ka ɗauki wuka ne ka soka wa kanka. A cikin wannan mujalladi na 5 gashi, a cikin Majmu'ul Fatawa wannan mujalladi na 5, kamar yadda kuke gani, mujalladi na 5, juz'i na 10, a cikin mujalladi na 5. Kai kana zargin mu da cewa malamanmu suna karɓan abu daga mafarki, to bari ka ji ga wani magana a mujalladi na 5 ɗin nan, juz'i na 10, shafi na 329. Jama'a, ku bi nan da kyau ku ji. Qala Shaykhul Islam rahimahullah ta'ala, Ibnu Taymiyyan su, Shaykhul Islamin su, yace haddasani abi, babana ya bani labari, an Muhyiddin ibn Nahas, daga Muhyiddin dan Nahas. Wa azunnuni, Ibnu Taymiyya yace ina zaton sami'tu minhu, naji wannan abun ma daga Muhyiddin dan Nahas, annahu, cewan shi, ra'a Shaykh Abdul Qadiri fi manamihi, wannan mutumin ya ga Sidi Abdul Qadir a baccinsa, wa huwa yaqulu ikhbaran anil haqqi ta'ala, shi yana ba su labari ya karɓo musu hadisi daga Allah tabaraka ta'ala. Karɓo hadisi daga Allah. Kai yanzu mafarkinka ya kai ba a ga annabi ba, a Allah ake gani a karɓo hadisi daga gare shi, kuma kake zargina da addinin mafarki? Gashi abin da yake faɗa, sai ya ce Allah ya gaya wa Sidi Abdulkadir, Sidi Abdulkadir ya gaya wa Muhyiddin Nahas, Muhyiddin Nahas ya gaya wa Ibn Taymiyya, ya gaya wa baban Ibn Taymiyya. Kun ji hadisi? Sai ya ce ga hadisin: man ja'ana talaqainahu min al-ba'idi, wanda ya zo mana, Allah ya ce daga nesa za mu karɓe shi. Wa man tasarrafa bi haulina alanna lahul hadida, wanda ya yi tasarrufi da ƙarfinmu da wayenmu da dabaranmu, Allah ya ce za mu iya narka masa ƙarfi. Wa man ittaba muradana, wanda duk ya bi abin da muke so, aradina ma yuridu, za mu so abin da yake so. Wa man taraka min ajlina, duk wanda ya bar wani abu saboda mu, a adainahu fawqal mazidi, za mu bashi sama da abin da muke ƙarawa masu ƙari. Wannan hadisin wa ya karɓo? Sidi Abdulkadir Ibn Nahas, shi kuma ya gaya wa Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya kuma ko ya gaya wa baban Ibn Taymiyya. Daga wajen wa aka karɓo hadisin? Daga Allah. A ina isnadin hadisin? A mafarki. To yanzu dan Allah, idan ba salafi kana da lafiyan ƙwaƙwalwa da tunani, ya kamata ka zo ka zarge mu da cewa muna karɓan hadisi, muna karɓan abu daga mafarki? Waye mai karɓan mafarki? Kun ji ya karɓa daga Allah ko? To mu dawo, ku bar Majmu'ul Fatawa. Ibnul Qayyim yana da littafi ɗinɗime mai Madarijus Salikina. Na so a ɗauko shi, manciya da shi ne a gida, amma ga abin anan. A cikin Madarijus Salikina ga abin da Ibnul Qayyim yake faɗa, bari ku gani.
Kai da kake zargin mafarki, kuke zargin sufaye masu addinin mafarki, bari ku ji mai Ibnul Qayyim yace. Yace almartabatul ashira, martaba na 10, babban martaba na 10 wanda waliyai suke hawa kai, min maratibil hidayati, daga cikin martabobi na shari'a. Sai ya ce wannan martaban ita ce ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gaskiya. Mafarki a gurinka, a cikin wajen malamanka, wani mukami ne, kambu ne na wiltaka. Sai ya ce wahiya min ajza'in nubuwati, mafarki yanki ne na annabta, kama sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kaman da ya tabbata daga annabi, annahu qala, manzo Allah ya ce ar-ru'ya sadiqa juz'un min 46 juz'an minan nubuwa. Mafarki na gaskiya yanki ne daga cikin yanki 46 na annabta, mafarki. Sai ya ce war ru'ya, Ibnul Qayyim ya ce kaga ru'ya mabda'ul wahayi, shine mafarin wahayi. To yanzu da Allah, mu ne masu addinin mafarki ko su? Su ne. Kun ji ɗaya? To bari mu baka misali. Shi Ibn al-Qayyim wancan a Madarijus Salikina akwai littafinsa mai suna Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamina, a juz'i na 3 shafi na 300. Da ya tashi sai ya kawo wata kissa. Kissan da ya kawo shine akan Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya idan wani abu ya toshe masa ƙwaƙwalwa, ya shiga cikin tunani, me ya hukuncin kaza, me ya hukuncin kaza, Ibnu Taymiyya kun san sai ya kwanta sai ya ga annabi a mafarki, sai annabi ya ce masa kaza za ka yi. Kar ka zo ka ce a Shehu Tijjani ai shi a faɗake ya gani Ibnu Taymiyya a mafarki. Ganin manzo Allah da mafarki duk ɗaya ne, saboda manzo Allah ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'al haqqa, wanda ya ganni a mafarki ni ya gani, gaskiya ya gani. To Ibnu Taymiyya in zai abu ya kulle masa kai, tambaya yake yi a cikin mafarki, ya tambayi manzon Allah. Ga abin da ya kawo, bar ku ji. Sai ya ce wa qala shaykhuna, shehin mu Ibnu Taymiyya ya ce kana yushkilu alayya ahyanan halu man usalli alaihi aljanaiz. So da yawa in an kawo gawa za a yi mata sallah, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce sai in shiga rudu, shin wannan gawan mutumin kirki ne ko mutumin banza? Hal huwa mu'minun am munafiqun? Mumini ne ga wannan ko munafiki ne? Yace kai fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, kawai ina kwanciya bacci sai annabi ya zo min. Da ya zo min fasa altuhu an masaila adidatin, na tambayi manzan Allah game da mas'aloli mai yawa, duk abin da ya kulle min kai annabi sai ya ce min ai Ibnu Taymiyya kaza ne, kaga kaza ɗin nan kaza ne. Annabi ne yake bashi ansa. Sai ya ce min ha daga cikin abin da na tambayi annabi hadhihi mas'ala, mas'alan yi wa mutum sallah, ban san munafiki ba ne ko mumini. Faqala, sai manzan Allah ya ce wa Ibnu Taymiyya, ya Ahmada, ya kai Ahmadu, ko ya Ahmadu, ya Ahmadu, a sharɗa sharɗa, ka dinga sa sharaɗi. In ka tsaya akan gawa sai ka ce Allah in mumini ne ka ji kansa, in munafiki ne kai ka san yadda za ka yi da shi. Au qala, ko annabi ya ce wa Ibnu Taymiyya, alliki du'a bi sharɗi, ka allaka addu'an naka da sharaɗi. Haka annabi ya gaya wa Ibnu Taymiyya. To yanzu su waye masu addinin mafarki, Malam Buruntu? Su ne. Zaka ga Malam Buruntu ba haka ake ba. Dan Allah ka girmama furfuran haɓaka, ka girmama furfuran haɓaka, kai abin da ya dace. Akar maka Allah, ku dinga faɗan abin da kuka sani. Rahimallahu mur'an arafa qadara nafsihi. Duk da wannan mas'alan ba shi ake ba, ana mas'ala ne na malaman hadisi. Abu ne yana nan sama da shekara 1000 da wani abu. Me ya kawo ku dinga shigo da Tijjanawa ciki? In kuna da wani abin da kuke jin kurji a zuciyanku, sai ku fara kaiwa malaman hadisi hari, ku fara kaiwa malaman musulunci hari. Amma kun zo kun canza fada, a Shehu Tijjan da ya ga annabi mutawatiri ne wannan ko ahadi? Shi Ibnu Taymiyya da ya ga annabi mutawatiri ne ko ahadi? Ba ma ansa. To wannan bari ku ji. Bayan wannan sai ya tashi a cikin littafin Ibn al-Qayyim, littafi na 3 ko, sunan littafin Ar-Ruh. Ar-Ruh sunan littafin ma kenan, ruhi, yana magana a ciki. Shi Ibnu Taymiyya ya ga annabi ya tambaye shi a mafarki ko? To ba wannan ba, shi Ibnu Taymiyan shi ma wasu suna ganin sa su tambaye shi a mafarki. Eh, shi Ibnu Taymiyan shi kansa ana ganin sa a tambaye shi, manya ba. Eh, Shehul Islami, in ji mutumin mu yace Shehul Islami. Kuma wallahi wallahi ina mamaki, akwai maganan da shi mutumin mu na Dutsen Tanshi ya taba faɗa. Kun san shi Burin Tudun malam ɗalibin sa ne ai. Yace abun mamaki yanzu dan duniya ya zo ƙarshe, wai su Tijjani ne, su Ahmad Tijjani ne, malami malami wannan. To yanzu duk wannan, duk rashin bali, duk balidancin sa da rashin fahimtar sa, yadda kai ba malami ba ne Buruntu, kuma kai na ka zo ana maganar ilimi ka sa baki. To a cikin Kitabun Ruh, bari ku ji, shi Ibnu Taymiyya ana ganin sa a tambaye shi a mafarki. A shafi na 96 ga abin da suka ce: wa amma man hasala lahu shifa, Ibn al-Qayyim yace wanda ya samu waraka bisti imali dawa'i ra'a man wasafahu lahu. So da yawa ana samun wanda ya warke daga wani cututtuka, zai ga wani a mafarki ya sifanta masa cewa yi amfani da magani kaza, in yayi amfani da shi kuma sai ya warke. Ibn al-Qayyim yace fa kasirun jiddan, wannan abin ya faru da yawa. Sai ya ce bar ku ji.
Wa qad haddasani ghairu wahidin, mutum ba ɗaya ba ba biyu ba sun zartar da ni, sun zantar da ni, mimman kana ghaira ma'ilin ila Shaykhil Islam Ibn Taymiyya, waɗanda su ba su ma tare da Ibn Taymiyya a ra'ayinsu, amma suka ce annahu ra'ahu ba'da mautihi, bayan Ibn Taymiyya ya mutu sai suka ga Ibn Taymiyya a mafarki. Wasa alahu, waɗannan mutanen zaka samu wani daga cikin su yana tambayan Ibn Taymiyya an shay'in, akan wani abu na addini, kana yushkilu alaihi, wanda yake zamantowa ya shigan masa duhu, min masailil fara'id, musamman akan mas'alolin raban gado. Sai a tambayi Ibn Taymiyya a mafarki, Ibn Taymiyya ya bada amsa. Fa ajabahu bis sawabi, Ibn Taymiyya ya amsa musu daidai. Wa bil jumla, to ga Ibn al-Qayyim zai baka amsa, malam Buruntu. Sai ya ce wa bil jumla, bari dai in taƙaice muku zance, fa hadha amrun, wannan al'amarin na mafarki, a ga wani a mafarki a tambaye shi ya bada amsa, la yunkiruhu, ba wanda zai musanta shi, illa man huwa ajhalun nasi bil arwahi, sai wanda yake shine mafi katan jahili ne shi, babban jahili ne shi wanda bai san halin ruhi ba, wa ahkamiha, da hukunce hukuncenta, wa sha'aniha, da sha'aninta. Wa billahi tawfiq. Kun ji wannan? Mun kawo littattafai nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu ko? Na biyar, na biyar, da Ibn Rajab, da Ibn Rajab, da Ibn Hajar, da Shaukani, dukkansu sun nakalto daga littattafansu, suka ce Ibn al-Qayyim, shi wannan Ibn al-Qayyim din ya faɗa ya ce ra'a qabla mautihi Shaykh Ibn Taymiyyah fil manami, kafin ya rasu wata rana sai ya mafarki, sai ya ga Ibn Taymiyyah a cikin bacci. Fasa alahu, sai ya tambayi Ibn Taymiyyah an manzilatihi, Ibn Taymiyyah, me mukamin ka? Gaya min mukamin ka a lahira. To yanzu wannan hadisin da muke son mu san mutawatiri ne ko ahadi, saboda ɗayan biyu, in Ibn Taymiyyah ya faɗi mukamin sa a lahira, kaga in mutawatiri ne ya tabbata, in ahadi ne kuma ya zama kila inda kuke faɗa kuka fassara ahadin a irin fassaran ku ya zama ƙarya, shikenan Ibn Taymiyyah dan wuta ne. Bari mu ji. Sai ya ce a su suka faɗa ba mu bane, su yi haƙuri. Ya ce fasalahu an manzilati, Ibn Taymiyyah ya matsayinka? Fa ashara Ibn Taymiyyah ila uluya, Ibn Taymiyyah ya ce ai a lahira matsayina babba ne, ni ɗin nan babba ne, fauka ba manya ba, fauka ba dil akabiri, matsayina yana sama da dukkan manya-manyan shehunai. Yawwa, ya ce matsayina yana sama da manya-manyan manya-manyan bayin Allah. Muna tare. Sun maƙala lahu, sai Ibn al-Qayyim ya ce, sai Ibn Taymiyyah ya ce wa Ibn al-Qayyim, wa anta kitta talhaqu bina, amma kai ma ka kusa ka kamo matsayin mu. Sai ya ce amma walakin an tafi ɗabaqat Ibn Khuzaima, sai dai kai matsayinka bai kai namu ba, yana matsayin irin su Abu Ishaq Ibn Khuzaima ne. Yanzu kaga wannan mafarkin, yanzu Ibn Taymiyyah ya tabbatar dan aljanna ne shi ko bai tabbatar ba? To abin da muke so mu sani shine wannan Ibn Taymiyyah da aka ce shi dan aljanna ne har ga matsayinsa, wannan maganar mutawatira ce ko ahadi ne? Idan mutawatira ce shikenan sai ku zo ku gaya mana Ibn Taymiyyah ya zama dan aljanna. In kuma a'a ba daidai bane, ya zama dan wuta. Manzil babu manzila bainal manzilataini, babu manzila, ba wani matsayi akan wannan. Wannan za ku tabbatar. Kana jin addinin mafarki yanzu, kar ku mance mun sami yanzu littafi na shida ko na bakwai, ya zo cikin Al'uqudud Durriya fi manaqibi Shaykhil Islami Ahmad ibn Taymiyata, da suka kawo suka tashi ba wa Ibn Taymiyya muqami, sai suka ce huwa fi rutubatin nabiyina fa'alam hakaza akbaran nabiyyu tuhami. Huwa shi Ibn Taymiyya fi rutubatin nabiyina daidai yake da dukkan annabawa. Haka suka faɗa. Huwa shi Ibnu Taymiyya fi rutubatin nabiyina yana daidai da dukkan annabawa, yana daidai da Annabi Muhammadu, yana a faɗansu yana daidai da Annabi Adamu, yana daidai da Annabi Ibrahim, yana daidai da Annabi Nuhu, yana daidai da Annabi Isa, yana daidai da Annabi Musa. Fi rutubatin nabiyina. Kun san babban abun ba muna maganar mutawatiri da ahadi ba. Suka ce fa alam ka sani haka za a khabaran nabiyyu tuhami, manzan Allah ne ya bamu labarin Ibnu Taymiyya yana daidai da dukkan annabawa. To wannan hadisin muna buƙatar mu sani mutawatiri ne ko ahadi. Idan mutawatiri ne kun ga shikenan mu mun yadda, in ahadi ne kuma sai ya zamanto mun ce la yufidul ilm, amma dai daga bakin malam Burunta zamu ji ansa insha Allah, zamu ji ansa, ba zagi ba cin mutunci. Allah ya gafarta malam, Allah ya baka haƙuri. Yan TikTok ku yi haƙuri, an tabo shehin ku. A yi haƙuri, an tabo shehi, babban shehi, Allah ya ƙara girma. Na ƙarshe, na bakwai, abu na bakwai, saboda mu samu mu fassara ƙwaya ɗaya, abin da yawa amma zan tsaya a nan. Ya ga Ibn al-Qayyim din ya ƙara hakaitowa. Ba dai malam Birin kana tabbatin mu yan Tijjaniya mu ne masu addinin mafarki ba? To bari ka ji.
Ibn al-Qayyim ya kawo cikin Madarijis Salikina, ya ce ga abin da ya faɗa, ya ce ra'aitu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu fil manami. Yace wata rana na ga Ibn Taymiyyah, Allah ya ƙara, Allah ya tsarkake ruhinsa, na gan shi a cikin bacci. Wa ka anni zakartu lahu shay'an min a'malil qulubi, ya ce kamar na ga ina gaya wa Ibn Taymiyyah ga wasu ayyukan zuciya, ga wasu ayyukan zuciya. Wa akastu fi ta'zimihi wa manfa'atihi, ya ce na kama wannan ayyukan ina ta nuna wa Ibn Taymiyyah ayyuka ne masu girma, masu amfani. Faqala Ibn Taymiyyah, sai ya ce min, amma ana, ya ce amma ka gani, fa ɗariƙati, ɗariƙata, mu ɗariƙa mu ba Shehu Tijjani ba. So su kuma Ibnu Taymiyya ce fa ɗariƙati, ma'ana ɗariƙatu Taymiyya, a ɗariƙatu Taymiyya, ɗariƙan Ibnu Taymiyya alfarhu billahi wasururi bihi, farin ciki da Allah da shiga jin daɗi da Allah, au nahwi haza min al ibarati, ko Ibnu Taymiyya ya gaya mun wata magana mai kama da wannan ibara. Wa hadha kanat haluhu fil hayati, kuma dama Ibnu al-Qayyim sai ya ce haka halin Ibnu Taymiyya yake yana raye, ya gudu zalika ala zahirihi wa yunadi bihi alayhi, haka ya bayyana mana a zahirinsa, kuma abin da yake kira akai kenan. To kaga a nan idan za a yi adalci, mu ne ya kamata ku dinga jefa da addinin mafarki ko ku ya kamata a jefa? To idan mutum yana son ya ga wannan abin, ya je duba littafin Ar-Ruh na Ibn al-Qayyim, zai ga abubuwan Ibn al-Qayyim ya kawo su. To amma shi Malam Buruntu, kai haƙuri, mun san wannan a ka gane al'ushu laysa ushak, e gidan tsuntsun ba naka ba ne, ukhruj, ka fita, wallahi ka fita, ba naka ba ne. Inda zaka taimaki kanka, kai wa kanka adalci, zaka gane cewa kawai ka ci gaba da wa'azinka. Kai ba malami ba ne, kai wa'izi ne, wa'izi ne kai. Kuma wallahi ba ina faɗa da in ci mutuncinsa ba, yayi haƙuri, su yi haƙuri, ba ina faɗa da in ci mutunci ba. Wallahi azumi ne a bakina, ina rantse muku da zatin Allah, yana ɗaya daga cikin malaman izalan da a yanzu wannan littafin ba littafin Ibnu Taymiyya ba ne. Da zan ɗauko in ba shi gurin ɗaya, shafi ɗaya, in ce masa ga shafi ɗaya ka karanta min, ya fita tas, ya fita tas. Za su ji maganan wani iri, ya fita tas ba tare da an ci gyaran ka ba, ya fita. Ina rantse muku da zatin Allah ba zai iya ba, wallahi ba zai iya ba. Burin tun ɗin dai ba zai iya ba. Kuma in za a ajiye masa mukullin aljanna da mukullin wuta, in ya karanta shafi ɗaya daidai, ina rantse muku da zatin Allah sai dai ya tafi wuta. Ba malami ba ne kai. Da yake mutanenmu ba karatu suke yi ba, an mai da karatu da mimbari ya zama wani iri, sai ya zamana kawai ana yin waɗansu abubuwa na rashin tunani, na rashin basira. Kowa ya fito kawai shikenan, saboda Allah ya maka arhan gemu, ka cika gemu, mu kuma mun zamo shagiri, sai ka zo kana buɗe mana ido. In an yi magana ka gyara gilas, ko ba haka ba ne? To ka yi haƙuri dan Allah. Muna roƙon arziki, muna roƙon arziki. Malam Buruntu, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, kai abin da ya dame ka. Mu wallahi in baka shiga harkar mu ba, ba ruwan mu da kai, ba ruwan mu da kai, ba ruwan mu da kai. Zamu ce Allah ya ba da sa'a, abin da ka zo da shi na alkhairi Allah ya taimake ka, kuskuren ka Allah ya yafi. Amma wannan mas'alar baka da abinci a ciki, ka fita. In ka ki zaka ji kunya, in ka ki zaka ji kunya. Wannan shine magana na dan takaitacce. Insha Allah in Allah ya ba mu dama bayan sallah, in mun ga da hali, kuma in mun ji wani abu ya canza ma waige ka, sai mu yi maka darasu sosai. Eh, in Allah ya albarka Annabi alaihi salatu wassalamu. Akramakum Allah, ayi haƙuri Malam Burin to a fa ghairallahi. Bismillah, bismillah. Eh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am. A afa ghayra dinillahi yabghun. Na a afa ghayra dinillahi.
أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات ومن في الأرض والأرض له ما في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أفضل الأنبياء والمرسلين. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, afa ghaira dinillahi yabghun wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Malam za ku ji ya ce afa ghaira dinillahi tabghun, duka akwai qira'an da kuma tarju'un, turja'un, duka akwai ta. Wannan aya Allah yana magana da waɗannan su Yahudu, yake cewa a fagaira dinillahi yabghun, yanzu wani addinin Allah suke nema su riƙe a mazaunin addini? Walahu aslama man fis samawati wal ardi, dukkan abin da yake sammai da yake cikin ƙasai, mai rai ko mara rai, mai motsi ko mara motsi, duka waɗannan abubuwan sun miƙa kansu wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, sun yadda su bayi ne. Ɗau'an, wasu zaka ga sun miƙa kansu ɗin cikin biyayya, sun yadda za su yi wa Allah biyayya, sun miƙa kan. Wa karhan, wasu kuma sun miƙa kan ta dole, sun yadda Allah shine ubangijinsu. Wa ilaihi, zuwa ga Allah ne, yurja'una, komai da komai za a mayar da su, halittun sama da ƙasa gaba ɗaya duka za a mayar da su zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Dan haka Ubangiji yake gaya mana cikin Suratul Nahli, yake cewa walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da yake sammai da ƙasai, waɗannan abubuwan wa Allah kaɗai suke sujada. Min dabbatin wal mala'ikatu, wannan abubuwan daga dabbobi, ma'ana kullu ma yadubbu alal ardi, da mala'iku, dukkan su wa Allah suke sujada. Wa hum la yastakbiruna, za ku ga ba sa girman kai. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, za ku ga suna tsoron ubangijinsu da ya fi su daraja, ya fi su girma da ɗaukaka. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce su. To a nan gurin yana da kyau mu ɗan yi wata gayauna. A wannan ayat ta Suratul Nahl za ku ji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna tsoron ubangijin da yake saman su. Su mutanen namu, mutanen su Malam Buruntu, idan sun taso sai gaji sun fassara da su da su Ibnu Taymiyya, sai su ce kafuna rabbahum min fawqihim, sai su ce ai min fawqihim ana nufin Allah yana sama, ma'ana mu muna ƙasa, Allah yana sama. Ba haka ayat take nufi ba, yan uwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alkur'ani gurare da dama ya gwada Allah Tabaraka wa Ta'ala. In kana tunanin akwai ayoyi, misali zaka ji sun ce kamar irin wannan ayan ya kafuna rabbahum min fawqihim, sai su ce Allah yana sama. To ai akwai ayoyi da suka zo kuma suka gwada maka Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma yana ƙasa. Su ya zaka yi da su? A gurin ka'idar salafiya sai su ce maka mu akan ayatu sifati ba ma yin tawili. In Allah ya ce yana sama, mun yadda yana sama, amma kuma ayoyin da Allah ya faɗa yana ƙasa kuma sai ka ji sun ce a Allah baya ƙasa, yana ƙasa da ilimin sa ne. Sai ka ji sun ce yana ƙasa da ilimin sa. Wai dama Allah Tabaraka wa Ta'ala yana iya barin ilimin sa wani waje ne? Walillahi almasalul a'la, walillahi almasalul a'la, ba kwatanta Allah da kowa. Yanzu kai zaka iya tashi daga yanda kake a nan masallacin, sai mun haɗu da kai bayan an sha ruwa, sai in ce maka wane, ina ilimin ka? Sai ka ce wallahi yau na mance da shi da na yi safiri a masallaci. Zai yiwu? To Allah Tabaraka wa Ta'ala baya rabuwa da iliminsa. Kuma haka Ibnu Uthaymin ya faɗa cikin littafin su Sharhu Aqidati Ahli Sunna, haka ya kawo, ya nuna cewa ilimi yana tare da Allah, ilimi sifan Allah ne, la tanfasilu aniz zati, wannan sifan ba ta rabuwa da zatin Allah. Da haka yan uwa ku ji da kyau, dukkan wani wanda yake cewa yayi wa Allah guri, mutumin da zai ce Allah yana ƙasa kawai, ko mutumin da zai ce Allah yana sama kawai, to wannan yayi wa Allah guri, baya kallon Allah a mazaunin Allah, saboda ya mai da Allah jiki. Allah Tabaraka wa Ta'ala la yahwihi zamanun wala makanu, ba wani guri da ya taro Allah, ba wani zamani da zaka ce ga zamanin nan akwai Allah, wannan zamanin babu Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah guri kirkirki halittaccen abu ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nan kafin samuwan guri, kuma yana nan a yanda yake tabaraka wa Ta'ala. Duk wanda ya ce Allah Tabaraka wa Ta'ala a sama yake yi wa Allah guri, to wannan ya sani ya kaucewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyi, maganganun Allah da dama. Misali za ku samu yanzu da suke kawo wannan ayin da suke cewa ya khafuna rabbahum min fawqihim, fauka a nan gurin sama ɗin nan da ake magana, ana magana da Allah masu surutu a wajen nan su yi haƙuri, dan Allah muna karatu, su yi haƙuri. A za ku samu fauka da ake magana a nan, ya khafuna rabbahum min fawqihim, ana maganan fauqiya ne na alqaharu. Allah yana sama da kowa, yafi ƙarfin kowa, ba haka ba ne? In nace maka Allah yana sama da kai, yafi ƙarfin ka, kaga wannan ana maganan ƙarfi ne. Wal qudra, ana maganan sama na kuduran Allah, la fauqiyatil makan, ba wai sama na guri ba, walal jiha, ba sama na jiha ba. Saboda haka ne ma zaka ga Allah cikin Alqur'ani yana faɗa a harshen Fir'auna, me Allah ya ce? Yace wa inna fawqahum qahiruna. Fir'auna yana magana akan Banu Isra'ila, sai ya ce wa inna fawqahum qahiruna, mu a saman Banu Isra'ila qahiruna, masu rinjaye ne, mun fi ƙarfin su. Da Allah Fir'auna yana nufin ya fi su daraja ne, ko yana nufin yana saman su? Ga Banu Isra'ila in ka je zaka ga Fir'auna a saman su, haka ake nufi? In ka zo kana magana da dan uwanka ko yara ne suna ai kai ba kai kake sama da wannan ba, me yasa zaka mai rashin kunya? Yara biyu ne, sai ka kalle dai sai ka ce kai kake sama da wannan. Da Allah kana nufin yana sama ɗin nan za a kalli babban ne a saman ƙaramin, yana zaune a saman sa ɗarere, ko kuma kana nufin a'a shekarunsa ya fi na wannan, darajarsa ya fi na wannan? Ba shi ake nufi ba. To.
To abin da fauqiyya a nan take nufi kenan. Sai sa Allah tabaraka wa ta'ala da ya faɗa a cikin da yake cewa sabbi isma rabbikal a'la, kayi tasbihi ka tsarkake isma rabbikal a'la, sunan Ubangijinka al'a'la, mafi daraja. Su Wahabiya sun zo sai su ce al'a'la wanda yake can kwaloluwan sama. Kaga wannan kuma ai ba daidai ba ne, saboda idan ka ce al'a'la yana nufin Allah da yake sama, to ga Fir'auna again yana cewa fa hashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Fir'auna ya gaya wa Banu Isra'ila ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi ɗaukaka. Ɗaukakan nan Fir'auna yana nufin yana can ƙwaloluwan sama ne ko yana nufin ƙwaloluwan daraja? Ƙwaloluwan daraja. Da haka sabbi isma rabbikal a'la yana nufin darajar Ubangiji. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana suna tafiya da sahabbai, hadisin al-Imam Muslim, manzo Allah sai ya ce wa sahabbansa suna zikiri subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Manzo Allah ya ce irba'u ala anfusikum, irba'u, ku yi haƙuri, ku sassautawa kanku, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba baya tare da ku ba ne, walakin nakum tad'una sami'an, kuna kiran mai jin ku ne, qariban, wanda yake kusa da ku, fa huwa aqrabu ila unqi rahilati ahadikum minkum. Dokin da kake kai Allah ya fi kusa da wuyan dokin sama da yanda kai kake kusa da wuyan dokin, inji annabi. Manzo Allah ya ƙara faɗa a hadisin Muslim, manzo Allah ya ce al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Ana sallah wani yayi haka, hadisin Bukhari da Muslim ne nake ga, yayi haka ya ce Allahu akbar, sai yayi kaki, ah, sai ya tofar. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zo yana sallah kar ya yi kaki ya tofar alƙibla, li'anna Allah qibalahu, saboda Allah yana alƙiblar da kake kallo din. Annabi ya faɗa hadisi ya ce wannan aya ta ce wasjud waqtarib, ko kayi sujada ka kusanci Allah. Manzo Allah ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun, lokacin da baya yafi kusa da Allah lokacin yana sujada. Wannan hadisan duka gasu suna nan. Hadisi ya ƙara tabbata, hadisul kudusi cikin Sahih Muslim, Allah yake gaya wa bawa idan ka zo gaishe da mara lafiya, Allah ya ce da ka je ka gaishe da mara lafiyan nan, amma annaka law uttahu, da ka je ka gaishe shi, lawajattani indahu, da ka same ni a gurin mara lafiya. To ya za ka yi da duk waɗannan hadisan? Sai ka yi inkarin su, sai ka yi musun su. To da aka izala kar ku zamanto Yahudu masu gaskata wannan ayoyin su kafirce da wannan ayoyin. Ba haka ya kamata ku zama ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Akar makalla a ja mana ko aya ɗaya.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم.
Na'am.
وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Ubangiji ya ce qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Allah ya ce qul, annabi ka ce musu, mu dai kan musulmai, amanna billahi, ku karɓi aqidan mu daga bakin mu, mun yi imani da Allah. Wa ma unzila alaina, mun yi imani da abin da Allah ya saukar mana, ya saukar wa manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa ma unzila ala Ibrahima, mun yi imani da abin da aka saukar wa da Annabi Ibrahim, sufi Ibrahima ko. Wa Isma'ila, mun yi imani da na Isma'il, annabi Isma'il. Wa Ishaqa, mun yi imani da annabi Ishaq. Wa Yaquba, mun yi imani da annabi Yaqub. Wal asbadi, da dangi zuriyan annabi Yaqub, su ne Banu Isra'ila ɗin nan kenan, ƴaƴan cikin annabi Yaquba. Wa ma utiya Musa, mun yi imani da abin da aka ba Musa na Attaura da kuma suhufi Musa ɗin nan. Wa Isa, da abin da aka ba annabi Isa na Injila. Wan nabiyuna, mun yi imani da dukkan annabawa, min rabbihim, mun yadda daga Allah suke. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma ware wani ɗaya a cikin su mu ce ba mu yadda da shi ba. Wa nahanu, mu kan, inji annabi, Allah ya ce ka gaya musu, lahu muslimuna, mun miƙa wa Allah kanmu, mun zamanto mu musulmai. To wannan shine cikakken aqida wanda manzon Allah Ya zo da shi da dukkan annabawa suka zo da shi. Na'am, akramakumullah.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wa man yabtaghi ghayra al-islam, duk wani wanda ya riƙe wani addini ba musulunci ba, ya riƙe shi a mazaunin addini, kowane addini ka riƙe inda ba musulunci ba ne, to falan yuqbala minhu, wannan ba za a karɓi wannan addinin san ba. Wa huwa, shi wanda ya riƙe wannan addinin da ba na musulunci ba, fil akhirati, in an je lahira, min al khasirin, yana daga cikin asararru. In ba ku manta ba, a ina tsammani farko farkon ko azumi na huɗu ko na biyar, a lokacin mun yi bayani cewa addinin annabawan Allah gaba ɗayan annabawa addinin su ƙwaya ɗaya ne, shine musulunci. Musulunci muka kawo aya, misali Annabi Ibrahim, zaka ji Allah yana gaya masa iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Lokacin da ubangijinsa ya ce miƙa kai ka musulunta, Annabi Ibrahim ya ce na miƙa kaina na musulunta wa ubangijin talikai. Suratul Baqara. Kaga Annabi Ibrahim musulmi ne. In ka ɗauka Annabi Nuhu, zaka ji Annabi Nuhu yana cewa wa umirtu an akuna minal muslimina, an umarce ni in kasance cikin musulmai. In ka ɗauki Annabi Yusuf, zaka ji yana cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina, Allah ka kashe ni ina musulmi, ka sada ni da salihan bayi, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji wato matsafan nan lokacin da suka wato a matsafan bokayen Fir'auna, da Annabi Musa ya ƙure su, sai suka ga gaskiya ta bayyana a hannun Annabi Musa, sai suka yi imani. Fir'auna sai ya ce kuka yi imani kafin na ce ku yi imani, to zan tsire ku, zan kashe ku. Me suka ce? Suka ce rabbana, rabbana, ya Ubangijinmu, afriga alaina sabran, Allah ka zuba mana haƙuri, wa tawaffana muslimina, ya Ubangiji ka kashe mu muna musulmai. Sannan duk waɗannan haka suke faɗa. Idan ka ɗauki almajiran Annabi Isa, su ba da suka zo alhawariyuna, lokacin da Annabi Isa ya ce man ansari ila Allah, qala alhawariyuna nahnu ansarullahi, sai suka ce me? Amanna billahi, mun yi imani da Allah, washhad bi anna muslimuna, ka shaida mu ma yanzu musulmai ne dukkan su. In ka ɗauki ƴaƴan Annabi Yaquba, lokacin da Allah yake magana yake cewa am kuntum shuhada'a iz hadara Yaquba al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahanu lahu muslimuna. Dukkan annabawan kaɗe su zaka ga wannan aƙidar ita ce suka zo da ita, ita ce aƙidar musulunci. Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taji'ul a'malu yawmal qiyamati, duk ayyuka da muke yi, sawa'un aikin alkhairi ko na sharri, ranar kiyama zaka ga sun zamo kaman suna da jiki. Sallar ka za ta zamanto kaman mai jiki, zakkar ka za ta zamanto mai jiki, za su zo gurin Allah. Fataji'us salatu, sallah ce za ta fara zuwa. Fataqulu, sai ta ce ya rabbi, ya Ubangiji, ana salatu, ni ne sallah. Fa yaqulu, sai Allah ya ce mata innaki ala khairin, to kina kan alkhairi, an yabe ta kenan. Wata ji'u sadaka, sadaka ma sai ta zo. Fataqulu, sai ta ce ya rabbi, ya Ubangiji, ana sadaqatu, ni ne sadaka. Fa yaqulu, sai Allah ya ce innaki ala khairin, ke ma kina kan alkhairi. Summa yaji'u siyamu, sai azumi ya zo. Fa yaqulu, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, ana siyamu, ni ne azumi. Fa yaqulu, sai Allah ya ce innaka ala khairin, kana kan alkhairi. Summa taji'ul a'mal kullu zalika yaqulu Allah ta'ala innaka ala khair. Duk ayyukan kirki sai su zo, Allah yana ta ce musu duk kuna kan alkhairi. Daga ƙarshe summa yaji'ul islam, musulunci da kansa sai ya zo. In ya zo gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, fa yaqulu, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, anta salamu, Allah kai ne assalamu, aminci, wa anal islamu, ni kuma ni ne musulunci. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ya ce innaka ala khairin, kana kan alkhairi, bikal yawma akhuzu, duk wanda zan riƙe shi yau da kai sai na ganka, sai na ga duk wanda zan riƙe shi nawa ne, to sai na gan shi da musulunci. Wa bika uudi, musulunci da kai zan bayar, in ji Allah. Qala Allah fi kitabihi, Allah yana faɗa a cikin littafinsa, wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya riƙe wani addini ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, wannan ba za a karɓi addininsa ba, wa huwa fil akhirati min al khasirin, ranan kiyama zaka samu wannan yana daga cikin asararru. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Akarmaka Allah, kaifa?
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Na'am, ci gaba. Ci gaba karo.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. Allah yana tambaya akan waɗannan Yahuda da irin halinsu, sai yake cewa kaifa yahdillahu qauman, ta yaya Allah zai shiryar da waɗansu mutanen da kafaru suka kafirta ba da imanihim bayan da sun yi imani. Annabawanku sun zo muku da littattafai, sun gaya muku manzan Allah gaskiya ne, kun yadda in ya zo za ku bi shi, kun yi imani da haka, annabi kuma ya zo sai kuka kafirce. To sai Allah yake cewa kaifa yahdillahu qauman, ya Allah zai shirye waɗannan mutanen da kafaru ba da imanihim suka kafirce bayan da sun yi imani, wa shahidu, su ne shaidu, sun shaida annar rasula haqqun, wallahi annabi gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam, wa ja'ahumul bayyinatu, dalilai ƙarara sun zo musu akan annabtan manzan Allah. Allah ya ce ka basu ya Rasulallahi, wallahu la yahdil qauma zalimina, Allah baya shiryar da mutane azzalumai masu zaluntan kansu. Ula'ika, kaga waɗannan, jaza'uhum, sakamakon su, anna alaihim la'anatallahi, lallai tsinuwan Allah ya tabbata a kansu, wal mala'ikati, tsinuwan mala'iku ya tabbata a kansu, wan nasi ajma'ina, tsinuwan dukkan mutane ya tabbata a kansu. Allah ya ce in sun je lahira za su shiga cikin wuta, khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan wutan, la yukhaffafu anhumul azabu, ba za a rangwanta musu azaba ba, wala hum yunzaruna, ba za a kalle su ba, ba za a saurara musu ba. Allah ya ce waɗanda ba za a yi musu haka ba daga cikin su, illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba, min ba'di zalika, bayan sun yi wannan barnan, wa aslahu, suka gyara aikinsu. Idan sun gyara, fa inna Allaha ghafurur rahim, lallai Allah tabaraka wa ta'ala mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Hadisi ya tabbata daga sayyidina Abdullahi bin Abbas, daga Ikrima, wato zuwa kan sayyidina Abdullahi bin Abbas, yace dalilin wannan ayan, kana rajulun min al-ansari aslama, wani mutum ne a cikin mutanen Madina ya musulunta, sun martadda, bayan ya musulunta sai ya ridda, wala ya bi shirki, ya ƙara komawa shirka. Sun manadima, sai ya zo yi nadama, fa arsala ila qaumihi, sai ya tura wa mutanensa ya ce musu an saluli rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku je ku doka min annabi, ku tambaya min annabi, halli min tauba, zan iya tuba bayan na yi ridda in dawo? Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, ta yaya Allah zai shiryar da wasu mutane da suka kafirta bayan da sun yi imani, har zuwa kan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Dan haka ma'ana Allah ya karɓe shi, yayi musulunta, yayi ridda, ya ƙara dawowa, Allah ya karɓe shi. Wanda Allah baya karɓan tubansa shine wanda gobe za mu zo mu gani a waɗannan ayoyin, wanda mutuwa ta zo masa gargara. Mutum ne yana aikata laifi, yana aikata laifi, sai da mutuwa ta zo nan za ta zanɗe shi, gashi yana gallo, sai ya ce na yi imani. Wannan irin imanin Fir'auna kenan. Yana gani sai da ya ga mutuwa gaba ɗaya, za mu zo mu karanta gobe, sai da ya ga mutuwa. Amma duk da haka mala'ika Jibrilu ya ce, Fir'auna yana ƙoƙarin ya ce na yi imani da Allah, mala'ika Jibrilu sai ya ce ya Rasulullahi, ina ma a ce ka ganni lokacin, ka ga yadda nake kwaso ƙasa da laka ina laftawa a bakinsa. Ya ce saboda wannan a ce ya ci banza bai kamata ba, ya ce na fahimci za a iya gafarta masa. Hadisi ne ingantacce, gobe za mu karanta shi insha Allah. Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu gudumawa, Allah ya datar da mu. Kuma muna kira yan uwa, wallahi duk abin da muke yi ɗin nan, wallahi ba ma yi da nufin cin mutuncin wani ko zagin wani ko kaskantar da shi. Muna faɗan abin da ilimi ya tabbatar ne kawai, illa iyaka dan Allah ku daina canza maudu'i daga kan abin da ake kai, ku tashi ku koma wani guri. Malaman ku kukan ɗauka kaman ba sa kuskure ne, kuma wallahi suna yin kuskure, suna yin kuskure, wallahi suna yin kuskure. Da haka malaman ku sun yi kuskure, ku yadda sun yi kuskure kawai a shige gurin. Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da ya dora mana na karantar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akrakumullah, ayi mana addu'a. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah muna roƙon ka samu dace. Allah ka wadda mu kuskure mun yi amsa ko Allah ka ƙara duku a barkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raba mu da masu musulunci wanda suke raba musulunci gida biyu ko gida uku. Ya Allah ka shiga tsakanin mu da su ya Allah. Sun fi iblis ta'adi. Annan mutane da su gaya maka ƙarya sun fi iblis ta'adi. Ubangiji mu Allah kai mu da sharrin su. Allah samu da gaskiya mu da gaskiya gaskiya a barkacin sayyidina Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha da salatul Fatihi.
Fatiha da salatul Fatihi.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله.
Zaro wayan banda power. Dan naɗe wannan.